Iran ta kama dubban makamai, ana ƙoƙarin za a yi safararsu a shiga da su cikin Jamhuriyar Musulunci. Wannan kuke gani dubban makamai ne, makami mai linzami. Aka kama arsenal ɗinsu da yawa. Wai ana ƙoƙarin za a shiga da su cikin Jamhuriyar Musulunci a haifar da ta'addanci. Na gaya muku Mossad yanzu fa ba za su taɓa ƙyale Iran ta zauna lafiya ba, saboda sun gano cewa Iran ba za su taɓa nasara a kanta ba. Ta ƙasa ba za su yi nasara ba, ta sama ba za su yi nasara ba, ta ruwa ba za su yi nasara ba. Ta propaganda ba za su yi nasara ba, ta ƙaryace-ƙaryace ba za su yi nasara ba. Sun bi kowace hanya, sun matsa tattalin arzikinta, sun matse, sun yi abubuwa da dama, ba abin da ba su yi ba su ga sun takure Iran ɗin. Iran ta ƙi masu ba. Sama da shekara 47 ƙasa tana jura takunkumin su. Wai akan ku zo da wani yaƙi na ɗan sati 3, sati 2, wanda ita irin Amurka ta fi gane yaƙin ɗan kwana 3 a ɗan yi cip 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 kamar yadda ake yi a su Venezuela, shikenan an gama. Ta kuma ta nuna musu Iran ba haka ba ne ba. Duk wani lukutan wuta da za ta yi musu da azaba da za ta yi musu, ko ta ƙasa ko ta sama ne, duk a shirye suke za su jure. Shine suke yin ƙulleleliya, suna neman za su shigo da ta'addanci cikin Iran. Kamar yadda mu yanzu ta'addanci yawa a Najeriya, abu kaɗan kaji an ce Boko Haram, Lakurawa, yan kidnapping ko su wane ne, kun ga haifar mana da faɗa a cikin gida. Ko ba haka ba? Ballantana wata ƙasar ta zo tana yaƙin mu. Wannan dai kun san dai abubuwan da ake insecurity da ke faruwa a Najeriya, kun san dai haɗin bakin wayansu ne ake yin shi. Ba kurin mutum ya tashi ya ce bari ya zama ɗan ta'adda ba, dole akwai wanda ya ɗora shi akan layin. To kamar haka ne, to su ma irin wannan ta'addanci suke zuwa su yi Jamhuriyar Musulunci. Ita kuma da ke Jamhuriyar Musulunci ba kowace ƙasa ba ce ba, tana lissafa da kuma ita ma in dai irin 'yan leƙen asiri ne duk tana da su. Duk tana da 'yan leƙen asirin nan, ta zuba su a ko'ina a faɗin duniya. Me yasa Trump yake jin tsoron za a ɗauki rayuwar shi? A dai yana cikin wannan, sun san wace ce Iran, ba abin da ba su da shi su ma, kamar yadda waɗannan ƙasashen leƙen asirin suke da shi. To shine suka kama su, aka kama waɗannan 'yan iskan da muggan makamai, suna ƙoƙarin za su safara su shiga da su ciki. Amma saboda Jamhuriyar Musulunci sun dogara da Allah, sun dogara da abin da suke ƙirƙira, cikin ikon Allah suka kama, suka yi tracing ɗin waɗannan 'yan ta'addan suke ƙoƙarin shigo da makamai don su gurɓata tarbiyyar 'yan gida wanda ake tunanin suna da adawa da gwamnatin IRGC. Amma duk takurar da suke da daddagewar da suke don su ga sun kawo ƙarshen gwamnatin IRGC da ta Mojtaba Khamenei, kullum Allah yana ba Iran nasara, tana kama irin waɗannan ire-iren su, an kama su bila adadin, kuma duk ba sa nasara. Su fa 'yan leƙen asiri fa kuna ganin su fa na Amurka ko na Isra'il fa, duk fa abin da suka ce za su yi fa yana faruwa fa, saboda intelligence da strategy suke da shi. Sun yi nasara musamman a wajen su irin kashe su Ali Larijani da su Mojtaba Khamenei, ai wannan ba zato suka yi. Amma ba za ka zo muku musamman muna faɗa da ku ku ce kuma za ku yi mana ba zato ba, zai taɓa yiwuwa. To amma da suka dage suka gane cewa ga ta hanyoyin da suke biyo musu, ma sai suka nuna musu sun fi su wayo. Kai ƙarshe ma ta kai da su ma in sun tura musu 'yan leƙen asirin sun zo cikin su ma suna tura musu nasu. Haka abin yake tafiya. Kada ku manta fa, in kuna buƙatar update, akwai Telegram link ɗina inda nake sa update na bidiyo na yaƙi da ake wanda bana son dinga ɗora muku a nan screen ɗina. Ku shiga comment section, in a Facebook kuke za ku ga Telegram link ɗina, ka shiga ka danna. In kuma a TikTok kake, ka shiga bio ɗina, ka shiga kan profile ɗin daga bio za ka an sa telegram.me, ka danna shi. In kuma Instagram kake, shi ma ka shiga bio ɗina za ka ga mi Telegram, ka danna shi. Haka abin yake. In kana so ka dinga samun update, to kai joining ɗin, ka taɓa wannan link ɗin nan zai kai ka. Na gode.